Makara a saurara.
Wai ma ka take kunta wannan.
Zo mana.
Wai ma ka take mewa.
Ka zagaya da yaron nan ɗan kallon da ya niyyar mai alheri yayi muna son gobe. To. Na yana tura ana sa sama sama. Lalle akwai jama'a a gidan nan. To amma wata na Aisha ya ce ya muku ya kan rago. Ina wata na Aisha? Zo. Jama'a da Allah ta ba wannan mai gidanmu gaba da Allah ta ba mai da Allah. A ranar ya mana alkawari ya ce zai ba da mota a yi competition. Kuma abin da ya fara mana na farko, ya ɗauko motar da aka yi damba jihar Kebbi ya kawo wannan gida, ya ce a sa wannan mota rana a ta yau. Saboda wannan yaran da suka yi damban motar nan a sallami kowa. Damban ba nawa ba ne ba, damban birnin Kebbi ne. Kai dan kallo ko ma'aikaci ne kai da Allah, ko baka biya ko dan 500 400, da Allah ka taimaka ka ba da saboda a samu kuɗin motar ya fita. Don Allah rana a ta yau za a yi motar.
Wa da waye? Wa da waye?
A kira mana shi.
Bagon Manta da Bagon Alkamsu.
Babu ina babu alkansila. Babu manta, babu alkansila. Babu manta da shi da babu alkansila za a yi wannan dambe a wannan gida rana ta yau. Wannan dabban na mota ne, motar da ya sa motar naira ɗaya naira miliyan 2. Don Allah ya kallo ko ba ka biya ka taimaka ka ba da naira 1,000 ka shiga. Ranar ma ba ni ne a gate ba, na bar musu gate, duk abin da suka hada nasu ne. Saboda mai gidana ne, ba wani abin da zan nema wallahi bai mun ba. Iya gwargwado ya taimaka mana, kuma duk wani ƙungiyar da wannan Alhaji ya kashe kari ya taimaka mai. Saboda haka wannan yaron za su yi wannan dambe, kuma dambe da tsakanin gurma da arewa, duk wanda ya faɗi a ɗauki kaddara. Duk wanda ya faɗi a ɗauki kaddara, kuma dambe da tana da lalura guda biyu. Za a sallami ƙungiyar birnin Kebbi, ni ma kuma za a ban wani abu, kuma ni duk abin da aka bani Allah ya auhana. Ni ma da ni da yarana za mu raba, duk abin da ya ce a yi za a yi, da ajo autan na Aisha za mu sanar. Amma in aka ce ba za a yi raba mota ba, ajo autan na Aisha ne rana ta yau. Amma tun da za a yi duk wani abu da za mu yi a gidan nan, idan Alhaji ya ce shi za a mai, wallahi za mu bar shi za mu mai, saboda ya gora mana soyayya. Kuma nan gidan muna tare da shi 100%. Kuma abin da yake ma makaɗa da yan dambe muna fata Allah ya ɗaukaka shi, duk wani wanda yake mana alheri muna fata Allah ya ci gaba da miƙa mai abin da yake mana. Saboda haka za a yi wannan dambe kuma za a yi shi lafiya a tashi lafiya. Ku kuma sojoji da kuke taimaka mana muna godiya, muna farin ciki da sojoji da 'yan sanda da kuma ni dan banga, duk muna taimakawa. Eh, mun gode. Gefen kudu Rabe kai za a yi wa iya dawo gefen arewa an sallami tula tula ya koma mai duguri ba mu san ganin shi ne. Ana dawo gefen arewa dan Aliyu ne. Sannan Rabe akwai kyauta na musamman wanda aka baka tun yanzu ka fara farin ciki. Kudawa sun ce wasan soja ya ce ya baka kyautar mota ranar ajar ka za a kawo ta na gidan. Yalla a tafa mai shi ma. Kai kuma ina auta na Aisha? Auta Aisha. Ina ba Allah auta ba zai Allah. Saurara. Yanzu arewatawa hankalinsu ya tashi idan ka buge wannan yara. Gurma da sun ce za su baka kyautar mota. In kuma ya buge ka akwai wani bawan Allah ba arewa ne daga Saudiya. Ya ba da sako ma Aliyu Muhammad ya ce idan ka buge autan na Aisha za a baka kyautar mota yau a gidan nan. Ka shirya daga Saudiya wallahi. Daga Saudiya kuma shi ya tura da kuɗi aka bashi. Daga Saudiya ya ce ya tura kuɗin ga Aliyu Muhammad. Saboda haka autan na Aisha wallahi ka shirya to ba gehe. Ka zo mana kana ba ado, kana ba ado ba buge ka ba ma. Arewa ku shirya wallahi an ba ado gida yayi. To, Anas ga tabbara tsakanin Rabe Shago Ebola da shi da ɗaya na tura tabbatar da ɗaya naira 100,000. Hura musu dambe. Hura musu dambe.
Ga nan